Ni a matsayina na 'yar gwagwarmaya ina goye da bayan Sanata Abdul Ningi. Sannan maganar gaskiya, wannan dakatarwar shi da aka yi kwata-kwata bai yi tsari ba. Ya kamata majalisa ta yi fito ta yi mana bayani dalla-dalla akan wannan zargi da yake yi, sabida mu samu gamsuwa. Amma sauran dakatarci da aka yi shine nan yake nuna mana cewa maganar da ya faɗa gaskiya ne, kuma akwai lauje cikin naɗi a majalisa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni akan case ɗin dakatar da Distinguished Senator Abdul Ningi da aka yi daga majalisa akan allegation ɗin da ya yi na cusar naira tiriliyan 3.7 da aka yi.
To, me wani tsokaci ke so ki game da wani dakatarwar da aka masa ko kuma shi wannan zargi da ya yi?
Eh, abin da nake so na faɗa shi, kaga sanata ya yi zargi ne, ya yi zargin an yi cushen naira tiriliyan 3.7. To kaga shi ba fitowa ya ce an yi ba, zargi yayi. Bai kamata a ce daga yin zargi an dakatar da shi ba. Kamata yayi a ce majalisa ta tsaya ta saurari ƙudurin shi. In ta saurari ƙudurin shi, sai a binkita a gani maganar da yayi haka ne nan ko ba haka ba ne nan, akwai alamun gaskiya a cikin maganar da yayi. In akwai alamun gaskiya, sai a zauna a yi bincike a gani wannan kuɗin da aka yi cushen su na meye ne nan, shin an yi cushen ne don a amfanar da talakawan Najeriya da arewa, talakawan Najeriya na kudu da arewa gabaki ɗaya? In aka gani abu ne na amfani, sai a ƙyale. In kuma sun yi ne nan don son ra'ayinsu, don aljihunsu, sai a hukunta waɗanda suka yi wannan abun, a yi bincike a gani su waye ne nan suke amfana. Shin gaba ɗaya sanatocin ne suke amfana ko kuwa akwai waɗanda suke amfana a cikin sanatocin? Kamar yadda na ji wani sanatan kudu ya faɗa, ya ce wasu daga cikin manyan sanatoci ne suke amfana da kuɗin. To abin da wasu sanatocin arewa suka yi, gaskiya ni ya ɓata min rai, kuma sun ba mu mamaki a ce har da su za su goyi bayan a dakatar da Abdul Ningi sabida wani ra'ayin kansu. Abin da suka yi mana gaskiya sun ba mu mamaki, kuma wannan abun kunya ne a gare su. Ni abin da nake kira a matsayina na 'yar gwagwarmaya, ina kira ga majalisar dattawa, ga shugaban majalisa da ya fito ya mana bayanin abin da Sanata Abdul Ningi yake yin zargi a kai, shin gaskiya ne nan ko kwa ba gaskiya ba ne? Muna buƙatar a fito a yi mana ƙarin haske, a fito a yi mana bayani dalla-dalla.
Wai kasancewar ita majalisar dokoki, ƙila ita ma akwai wasu dokoki nasu wanda ba lalle a ce a kin sani a matsayin ki na 'yar gwagwarmaya, ba kya gani wannan ne yasa aka yi wannan, aka ɗauki wannan mataki duba da ya fito da abin da yake a ɓoye ko kuma a ƙunshi?
Babu wani abun da zai sa, ba wani doka da zai sa su dakatar da shi. Ni abin da nake gani, zargin da nake yi kawai, abin da ya faɗa akwai ƙanshin gaskiya, shine ba sa son ya tona musu asiri suka yi saurin dakatar da shi.
Amma idan akwai ƙanshin gaskiya, ina maganar su ragowar sanatoci musamman na arewa da kika ce, ta ina za su goyi bayan a wannan dakatarwar muddin abin da ya faɗa akwai ƙanshin gaskiya?
Eh, dama ba duka muka ce sun goyi bayan rashin gaskiya ba. Akwai sanatocin da suka taimake shi, suka goya mai baya, amma ba su samu ƙarfin gwiwa ba ne daga ragowa. Kaga kamata a ce sanatocinmu na arewa sun haɗa kansu gaba ɗaya waje guda, sun tsaya sun goyi bayan ɗan uwansu Sanata Abdul Ningi akan wannan zargi da yake na cushen dala da aka yi. Sai a yi bincike. Amma ni ina ganin in har abin da ya faɗa gaskiya ne, gaskiya an ji kunya.
Ba kya gani kamata ya ko da a ce nan gaba wani daga cikinsu ya ga irin wannan ya riƙa jan bakinsa ya shiru gudun kada a riƙa sawa 'yan ƙasa wani zargi ko kuma wani shakku game da kasafin kuɗin?
Sabida me za su Sabida me za su yi shiru? Me muka tura su? Mun tura su ne nan don su wakilce mu. Mun tura su ne nan don su je su wakilce mu a majalisa.
Don damuwar mu ba don su je su dinga yin kasafin kuɗi ya junansu ba, ba mun tura su ne don su je su dinga yin kasafin kuɗi ya su ya su ba, sabida buƙatar kansu ba buƙatar mu ba. Mu muka zaɓe su, kar ka manta. Mu muka zaɓe su, zaman da suke a nan ba wai kansu da kansu ne ya kai su ba, mu muka kai su.
Wai kasancewar ragowar kasafin an fitar da su kowane ɓangare na ilimi da harkar lafiya da komai da komai an fitar, me yasa a wancan ko kuma abu da aka ce an zargi an ƙara zai tada muku da hankali a matsayin ku na gwagwarmaya?
Dole zai tada mana da hankali. Ai ya kamata a ce duk yanda aka yi da kuɗin ƙasa muna sanin yanda aka yi. In an yi wa talakawa aiki ne, ya kamata a ce mun san yanda aka yi aka kashe. Dama kuma wannan abun ba sabo ba ne. A baya akwai ɗan uwanmu Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, shi ma ya taɓa ƙoƙarin ya wayarwa da mutanenmu na arewa kai akan wannan matsalan cushen kuɗin da ake. To ƴan uwanmu na arewa, ƴan majalisa a wannan lokacin ba su ba shi goyon baya ba, sai ya zamana ma sun ware shi, sun musguna masa, ya zama kaman saniyar ware a cikinsu. To dama wannan abun ba wai yau ne ya fara faruwa ba. Ana cewa mutanen arewan mu ba mu da kirki, wasu a cikin mu mugaye ne nan, wasu a cikin mu shuwagabannin mu ba su da adalci. Maganar gaskiya, shuwagabannin mu na arewa yawancin su mutanen kirki ne, suna son su yi adalci, ba sa samun gudunmawa ne yanda ya kamata a wajen ƴan uwansu. In sun ɗauko gyara za su yi, maimakon mu ba su ƙwarin gwiwa, sai ya zamana a ce wai naka shine nan yake danƙwafar da kai.
To amma kuma da ta fara cewar majalisar ta bayyana cewar a suna sanar da waɗannan kuɗi, kuskuren fitowa ya bayyana cewar a matsayin cusa su aka yi ne ya sa aka yi wannan hukunci na dakatar da shi. Ya ku kalli wannan mataki da majalisar ta yi daga baya?
Ba wani, ni ban ɗauki wannan maganar da suka faɗa ba, kawai dai an ce tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Maganar gaskiya, yanda ya fito yayi magana, kamata yayi a ce majalisa ta bashi dama ya faɗi zargin da yake, tunda dai ba a bashi ma dama ya gama faɗan abin da yake so ya faɗa ba. Ya dai yi interview ne na daga wasu daga cikin gidajen talabijin, ya bayyana abubuwan ƙudure-ƙuduren da yake son ya jiwa da shugaban ƙasa wajen shi. Kamata yayi a ce sun bashi dama ya faɗi abin da yake so ya faɗa, ya baje zargin da yake yi na cushen wannan tiriliyan 3.7 ɗin da yake son ya yi. In ya faɗa abin da yake so ya yi, sai majalisa ta buƙaci misali ya kawo hujjojin da yake tabbatar da an yi wannan cushen. In ya gabatar da hujjojin, in majalisa tana da wani abun da za ta faɗa mana mu talakawanta da mu 'yan gwagwarmaya wanda suke ganin in sun faɗa mana za mu gamsu, sai su fito su yi mana bayani. Ai ba wani abu ba ne nan. Amma sauran dakatar shi da aka yi shine nan yake nuna mana cewa maganar da ya faɗa gaskiya ne, kuma akwai lauje cikin naɗi a majalisa.
Menene saƙonki na ƙarshe ga al'ummar Najeriya?
Ni dai ina yi wa kowa fatan alkhairi, amma maganar gaskiya, ni a matsayina na 'yar gwagwarmaya ina goye da bayan Sanata Abdul Ningi. Sannan maganar gaskiya, wannan dakatarwan shi da aka yi kwata-kwata bai yi tsari ba. Ya kamata majalisa ta yi fito ta yi mana bayani dalla-dalla akan wannan zargi da yake yi, sabida mu samu gamsuwa. In kuma majalisa bata fito ta yi mana bayani ba, ina shaidawa jama'ar Najeriya za mu fita ƙwanmu da kwarkwatanmu, za mu yi zanga-zanga har sai an fito an yi mana bayani dalla-dalla yanda aka yi aka cusa wannan tiriliyan 3.7 ɗin. A fito a yi mana bayani dalla-dalla, in ba haka ba an ji kunya.